Gidan Yari, Babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Ta jima tsaye a wajen da ya fice, idanuwanta lumshe, gaba ɗaya ta raja'a tunaninsa a kanta. Irin abubuwan da yake yi tamkar mai aljanu, kai har ma da irin yadda ya shigo da ita da niyyar kowacce mace, amma kuma da ta tabbata ta taɓo gaskiya cikin lamarinsa, sai kawai ya fice a ɗakin. A wannan tunani ta silale jikin ƙarfen ta jinginar da kanta, zurfafa ta yi a tunani da ƙullawa da kwancewa. A fili kuma muryarta na rawa tamkar za ta fashe da kuka ta ce, "Shi nasa iyayen ba sa ma duniyar." Hawaye ne suka shiga bin kumatunta, hawayen tausayin kanta da kuma ƙullalliyar maganar da ta tsinta tasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lamarinka, lamarinka ya fi nawa hargitsi. Zan so na san ko kai waye. Washegari ƙarfe 9 na safiya ya fito daga ɗakinsa da ya saka wa keys, ya gama ibadarsa ya huta. Tun da ya buɗe ya fito, su su uku da ke tsaye suka ɗan juyo don ganin wanda ya buɗe ɗakin. Su duka sun sha mamakin a yanda ya bayyana yau kuma. Gashin kansa da ya taran nan ya zauna ya ba shi lokaci wajen yi masa gyara irin na samarin Amerika, wato askin nan na 'yan basketball mai salo da kyan kallo a ido, sai dai sak irin na 'yan duniya ne. Ya rage bajewar sajen fuskarsa ya siranta shi a fuskar tasa. Haka kuma gemunsa ya rage shi sosai ya bar ɗan kaɗan da ya yi wa fuskar ɗus da ita ta ba da kala. Leɓensa na ƙasa ya fi na sama girma. Yau wajen buroshin ya sha garzar da ya saka ya dawo fresh yanda yake da, wato kalar pink mai ɗan duhu-duhu, da shi na ƙasan na saman kuwa baƙi. Kamar wanda ya caje gashin idonsa yanayin kulawar da ya ba shi, da kayan kulawar ya saka har ta da gashin idon nasa ya yi tsaye kamar barkonon tsohuwa. Ƙiri-ƙiri ba tsoro ba kunya yana kallon mutane. Haka kuma dara-daran idanuwansa sun ƙara fitowa suna kallon duk wanda ya kalle su ido cikin ido. BS da Jibrin suka juyar da kansu daga dubansa, inda Hafsat gabanta ya yanke ya ba da wani irin sautin da bata shirya ba. Hakan ya sa ta lumshe idanuwanta tana addu'ar da ta ba ta ƙarfin gwiwar controlling ɗin abin da take ji, wanda ta baiwa kanta amsar hakan ya faru ne don jiya ta ji wani yanki na sirrinsa. Yau da take tunanin ba zai iya miƙewa bisa ƙafafuwansa ba, sai ga shi ya fito a bazata, cikin yanayi na ƙarfi. E, ta yarda da abin da Ni'ima ta faɗa a yanzu da safe. Ta je ganin ko can ya kwana, don ta ɗora masa breakfast, ta tarar da ita zaune bakin gado ta fito a wanka ɗaure da towel, tana gyara fuskarta cikin yanayi na kamar ba abin da ya dame ta. Da ta tambaye ta Safa, sai ta tsira mata ido. Can kuma ta girgiza kai ta ce bai shigo ba tukunna. Har Hafsa ɗin za ta juya ta ji ta ce bodyguard. Juyowa Hafsa ɗin ta yi tana kallon ta. Nan Ni'ima ta miƙe daga zaunen da take. Ta nufo ta da wata irin tafiya ta tatata ta tsaya gabanta ta ce, "Ki kular min da tashinsa, zamansa, motsinsa, cin abincinsa, komai ma. Haƙƙin kula da shi a wuyanki yake. Idan har suka cin masa ke kika kashe shi. Ni kuwa ina numfashi ne da numfashinsa. Kin ga kin kashe rai biyu. Ina son mijina komai irin halayensa." Tunaninta ne ya katse sanadiyyar jin an ɗauke hular gashin da ta ɗora ta yi wa mai shigar blonde. Da sauri ta zaro ido sakamakon farar rigar da ke cikin kwastam ɗin jikinsa da ta hanga, domin ya matse mata waje irin sosai ɗin nan. Da sauri ta saka hannayenta ta tare hular gashin, wacce a lokacin da tana kanta tamkar irin fararen American ɗin nan, amma yana cirewa ta dawo kamanninta irin Fulanin nan masu ɗaukar ido da zuciyar mai kallon su.
Da wani irin yanayi ta ɗago da dubanta ta kai wajen hular gashin. Ya riƙe ta tab ya ƙi sakar mata abinta. Dubanta ta maido kansa. Sai da gabanta ya yanke ya faɗi sanadiyyar idanuwanta da ta saka a cikin nasa. Wani nauyi ta ji idanuwanta na neman yi mata. Sai dai ta ƙi ta cire dubanta a kansa don ma kar ya ɗauka wani tsoronsa ko wani abin ne. Tana kallonsa shi ya lumshe nasa idanuwan. Sannan ya fizge hular gashin ya jefa wa BS da ya kuma juyowa jin shirun ya yi yawa. A gimtse ya ce, "Ni da ba arne ba yaya za a rinƙa bi na da gashin arna?" Shi dai BS tarewa ya miƙa wa ɗayan abokin aikinsa. Shi kuwa ya juya da gudu ya koma ya ajiye ta ya dawo. Gaba yake, tafiya yake hankalinsa a kwance. Takalman ƙafarsa sau ciki baƙaƙe sidik sababbi fel sai ba da kala suke a cikin yanayin tafiyarsa. Bayansa Hafsa ce ita ma sanye da baƙaƙen kayan, wando da riga.
Sai baƙin gashin kanta da ke fili ba ɗankwali. Sai gilas baƙi da ta saka ɗan madaidaici tana lura da dukkan wani motsinsa, wanda gilas ɗin na aiki ne. Motocin da aka janyo ne ya saka shi duban su, wasu motoci ne da ba nasa ba, amma bai yi tambayar ko na waye ba, don ya san ba zai fi ce su suka kawo su ba. Maduban motar da aka buɗe masa ya shiga ya duba. Bayan ya zauna, Hafsa na zaune ya facing ɗinsa. BS na gaba kusa da direban da su suka kawo abinsu. Ya miƙa hannu ya daki madubin motar wanda hakan ya saka su kallon shi gaba ɗayansu. Murmushi ya sakar musu ya ɗage girarsa guda ya ce, "Don na ƙara yarda idan har wanda bullet ɗin baya ratsawa ne. Kun fa fara jan attention ɗina. Ba laifi kuna ƙoƙari." Ba wanda ya ba shi amsa, sai ma hankulansu da suka maida bakin titi ana jan motar. Irin kallon da yake bin ta da shi, irin tsare ta da idanuwansa da yake ne ke saka ta tsarguwa wallahi. Banzan kallo ne da shi. Irin kallon nan na ƙurewa mutum waje. A hankali ta sosa ƙeyarta. Ta kalle shi a sace ta ga dai shi ko'ina na jikinta ne yake bi da kallo. Gashin kanta ta saka hannunta ta sosa. Ta ƙara sosawa irin ta samu ƙwarin gwiwa ko zai gane ya daina yi mata wannan kallon. Amma tana kuma duban sa ta ga ita ɗin dai yake kallo. Gilashin idonta ta cire ta ware ƙafafuwanta ta ɗora hannayenta saman gwiwoyin ƙafafuwanta. Ta tsira masa idon ita ma tare da cinno bakinta da ƙuro idanuwanta. Irin kalle ni da kyau ɗin nan. Murmushi ya saki shi ma ya yi exactly yadda ta yi. Hannunsa ya ɗago ya kai wajen hancinta da nufin shafawa. Sai dai ta kauce tana haɗa fuska. Sai da ya ƙara sakar mata murmushi ya ce, "Idan ba Allah ba, ba wanda ya isa ya zana mutum ya fito ɗas da shi. Ke wallahi kina da kyau. Wa kika biyo? Mamanki ko babanki?" Da mamaki ta dawo da dubanta wajensa. Sai dai bata gama mamakin hakan ba ya ci gaba da magana hankali kwance, wanda duk abin da yake faɗi kowa na jin sa ya ce, "Kin ga kyakkyawar halitta da ke 'yar caras ga ƙugu." Ya saki murmushi ya ci gaba da faɗin, "Ga gashi ga ido ga dogon hanci, ga ɗan baki mai daɗin tsotsa." Murmushi ya kuma yi ya ce, "Ke karantar jikinki da kasancewarki garɗi kawai ya bata. Kin ga jikinki ƙarami ne sosai. Haba namiji na son ya rinƙa damƙa, ba wai ya rinƙa tsakura ba, kuma yana son ya ji lema ba wai ƙamas ba. Kin ga yawo jiki a buɗe yana busar da mace, ruwan jikinki yanzu haka ba komai duk ya tafi. Haka kuma." "Shut up," ta faɗa ranta a ɓace. Fuskarta har ta yi ja don masifa. Kafin ta yi shiru da hakan muryarsa ta ɗauki tata. Ta fi tata nuna masifa ta hanyar faɗin, "Ya isa, ƙarya na miki ne? Uban me ya kawo ki harkar aikin da maza ke yi kuma ki ce sai an kiyaye harshe wajen yi miki maganar da ake yi wa maza? Na faɗa miki ke gardi bodyguard nonsense, ni za ki bi wa rayuwa? Aikinki ki tare min harbi ba wai ki min bincike ba. Na miki alƙawarin sai na binciki taki rayuwar ni ma. Mu je zuwa ni da ke." Cikin yanayin ɓacin rai Hafsat ta ƙara matsowa kusa da shi. Bayan ta janye ƙafarta ɗaya da take da takalminsa, ta sako ƙafafuwanta suka shige tsakankanin nasa. Ta yi zama irin na neman fitinar nan ta ɗago idanuwanta da suka cika da hawaye don jin haushi tana kallonsa. Yana kallonta ta maida hawayenta gaba ɗaya ta ce, "Sunanka Abdul-Jabbar Abdulbasit. An haife ka a cikin Nijar garin Niamey. Ka kasance jikan Burema Mai Sefa, ɗan Hajiya Maryam Kabir. Shekara 11 kai tare da iyayenka mahaifinka ya tura ka ƙasar Saudiyya don karantar kasuwanci, wanda kake basaja da shi cewar kai ɗan kasuwa ne. Ƙanwarka ta rasu a shekaru 16, mahaifinka a shekara 57, mahaifiyarka a shekara 53. Kai a yanzu shekarunka 33 da sati 4 da kwana 5 da awa 9 da minti 40 da sakanni. Shiru ta ɗan yi tana kallon yadda ya tsira wa bakinta ido. Ta ci gaba da faɗin, "Babu kalar abincin da ba ka ci, duk irin arzikinka kana iya cin duk abin da ka samu. Ba ka da ɗar da kwanciya a duk inda ya kama irin gado, katifa, tabarma, dandar ƙasa. Ba ka da damuwar irin suturar da za ka saka a duk halin sakawar ya kama ka." Idanuwanta ta lumshe jin irin yadda suka yi mata nauyi. Ta buɗe ta dube shi ta haɗa babbar ɗan yatsanta da na tsakiya ta rinƙa tap-tap. Ta ce, "Kaɗan-kaɗan ya rage min na baka labarin rayuwarka sir."
Abdul-Jabbar ya lumshe idanuwansa ya ɗan ja baya ya jinginar da bayansa jikin kujerar da yake kai, still idanuwansa a lumshe. Yana matuƙar girmama ƙwazon yarinyar. Tana auna abubuwa tana da zurfafa bincike kan abin da ke gabanta. A haka suka ƙaraso tafkeken ma'aikatar da suka fito domin ta. Fita ya a lokacin da ya hangi mutumin na tsaye, wato shi yake jira. Su BS fitowa suka yi suna ta aikin duba wajen. Inda ya gaba Hafsat ta bi bayansa. Maimakon su shiga cikin ma'aikatar sai suka ja suka tsaya gaban mutumin. Kallon kallo suka yi wa juna shi da Abdul. Kafin mutumin ya buɗe hannayensa yana dariya irin ta ka ga abin farin ciki kafin ya ce, "Yaro na, zo gare ni." Abdul sai da ya danne zuciyarsa ya nufe shi ya shige jikinsa. Duk da ƙaton tumbinsa bai bari sun yi gaisuwar yadda ya dace ba. Nan suka yi gaisuwar Larabawa kafin su saki juna. Mutumin ya ce, "Ai tun da ka ce ga ni ga ka nan tafe na kasa zama. Sai da na fito tarbar ka yarona. Mu je ofis ɗin mana." Abdul ya gyaɗa kai yana murmushin yaƙe kafin ya ce, "A'a, ba sai mun shiga ba ai Alhaji, nan ma ya isa." Dubansa ya yi, tabbas duk yawanci da Alhaji ake kiransa, kai har ma matansa. Sai dai kuma a yau shi Abdul da ya faɗi kalmar sai ya ga kalmar da nufin wulaƙanci ya faɗa ko da niyyar zagi, domin dai baƙo shi ake kira da Alhaji a Saudiyya, don yana kiransa Dad ne ko ya ce da shi Uba, ko ɗan tsakaninsa da mahaifinsa, amma a yau ya kira shi da Alhaji. Murmushin yaƙe ya saki ya ce, "Amma ya kana mai guri ka zo kuma ka tsaya a ƙofa?" Abdul ma ya sakar masa murmushin ya ce, "Ka san bawa na iya mallakar guri sai dai ya zamo masa fage, wato fili. Yaya maganar kayan nan, an saka su duk inda ya dace?" Alhaji ya gyaɗa kai tare da ba shi gamsasshiyar amsa. Abdul ya miƙa masa hannu da niyyar yi masa sallama. Har sun juya sun fara tafiya ya juyo ya ce, "Ni ina mutuniyar? Baby kenan, sarkin son daɗi, ko da yake daɗin ce." Wata dariyar Alhajin ya saki sosai yana sosa ƙeyarsa. Har Abdul ya shige motar suka zo suka tashi motar. Alhaji na tsaye suka bar wajen. Hankici ya ciro ya goge zufar da ke goshinsa kafin ya danna kira a wayar da ke hannunsa. Ana ɗagawa ya ce, "Ba fa zan iya wannan lamari da yaron nan ba. Kamar ma ya san me ya shiga tsakanina da Baby. Ka ji maganar da ya faɗa min?" Shiru dai ba amsa kamar ma an kashe kiran. Sauraronsa da yake ya saka shi yin tsit. Sai dai maganar da Hafsat ta faɗa ya saka shi saurin kallonta. A natse ta ce, "In dai munafukan ne ba za su yarda su ja maganar a waya ba sir." Da sauri ya dube ta. Abin kunnenta ta nuna masa. Kan uba. Yaushe ta liƙa masa abin sauraro? Wato shi ya yarda ya shige jikinsa ya laƙa masa abin sauraro ta haka. Ita kuwa ta saka masa a lokacin da ya cika shi, ya matso tana yin kamar tana kakkaɓe masa jikinsa. Murmushi ya sakar mata jin wani irin burge shi da ta yi. Yana son ya ga mutumin da ya san ciwon kansa wallahi. Hakan na masa daɗi sosai a rai. Wani irin attention ɗinsa yarinyar nan ke ƙara ja da haɗuwarsa da ita daga.